Gaishe ka na Funtuwa, Shagon Mada, in jiwa.
Eh, in ji dan moyi mai kiɗan dambe.
Ya ce gaishe ka na Funtuwa.
Eh, da kaji ya ce gaishe ka na wanda shagon ba. Ya ce Shagon Mada ɗan yaro ne.
Dan yaro ne.
Eh, amma ya ɗara manya ɓanna. Kai.
Masu kallon, suna Abubakar Adam Funtuwa. Gani ga Kamaluddin. Shagon Mada.
Kamar Shagon Mada.
Na Funtuwa.
Yanzu mutum yanzu ba mutum ba, yanzu mutum na rashin haƙora ko gol ya tsira. Duna na mada ƙarfe ba.
Ta.
Kai kana magana mu yadda muka yi gama damba damba.
Ya fara. Yadda kuka gama dambe da bai fara.
Damba ta canza zari.
To.
Ai kamar wata waƙa ce da haro. Wai yanzu ka san wai wata waƙa da ta gilli. Wai ya ta zo ta same shi yana waƙa ga ba ta da kayan sa, ba ta da menene menene. Kai, mu dai ci gaba da wannan abun maganin waccan.
Za mu dawo kanta. Masu kallo, kowa san Shagon Mada a wato ɗan dambe ne wanda ya riƙe kudu gam, wanda asalin Shagon Mada, bari ba ku ɗan takaitaccen tarihin shi. Ya shiga dambe ne fa saboda horo.
Wannan haka yake.
Abin da faɗa, ya shiga dambe ne saboda horo. Kuma a lokacin da ya shiga dambe saboda horo, ya shiga ne saboda mai gidan shi Jafaru da horo ke cin mutunci shi. Amma fa a dambe Shagon Mada ya wani alwashi cewa fa wannan mai gane ganin sai ya ga abin nan, sai ya wato sai ya ga ƙarshen shi. Wanda kuma in ji wata magana da Bosho yake yi, wai ina ya Allah bai Allah, kwatsam sai ga da mata fara haɗa Shagon Mada da a Ashiru Horo. Amma yanzu kafin mu je nan, kalli yan kallo, wai ina aljanu suke, ina aljanna nan take?
Kai, wala uba. Da wa ya gaya ma na sake ta?
Shagon Mada ya saki aljanu.
Na sake ta.
Da.
Yanzu sauran rakin ma saboda kaji. Ai yanzu ni na riga na gama dambe. Saboda yanzu ban da abokan dambe.
Za tambaye ka.
To, Allah ya sa na sani.
Akwai wani abu da Shagon Mada ya gani, bala'in shi da Shagon Ɗan Tagaye, wanda kamar shi kaɗai ne ya gagari Shagon Mada a duniyar dambe. Shagon Ɗan Tagaye.
Abokin dambe na ba.
Amma
shi kaɗai gagaran. Ya Rasulullahi manzon Allah. Kai, ai wannan ya gwada auta ba ya sa mai kwangiri.
Yawwa.
Kuma na sai da kwangirin ne.
Ka yadda?
Na yadda.
To ka san kowanne ɗan ba akwai gagari, to shi duk wannan bala'in da ya, amma wai me yasa gagari ka?
Kwangiri. Ai hege maye ne. Maye ne wallahi. Amma kai mai tashi ta yi ta.
Aljanu sun fa naka.
A mai ta da ta yi. Saboda ni ai ba maye ba ne.
Kai aljanu ne.
Shi kuma ɗan gado ne ai. Wallahi ya gwada mai ta ya gwada mu. Banda ya gwada mai ta ai da ina.
Wani damba ne naka da shi da Shagon Ɗan Tagaye wannan tafi ɓata ma rai, damban kake ganin cewa wannan damban ya kamata in kisa ne da an kisa a wannan damban daga nan ka?
Ai barkajin gaya ma. Inda muka yi wannan damban. Ya Rasulullahi manzon Allah. A diya diya ne wallahi. Baka ji auta ya ce kai ka zan kwalara. Mai kare mata dambe wai damba ne da kwangiyar karfan jirgi. Wai ya yi addu'a ya roƙi Allah ya yi addu'a ta kama. Wai bikin Alhaji Musa Moba da Hida Alhaji Baba. Kawai na gaya ma sai na karɓa kira. Sai Alhaji Baba za su yi biki, mai gida masu iyayen gidana za su yi biki. Ai ina gaya ma kawai sai muka yi ƙwallon kura da yagon ɗan tagayi. Da muka yi ƙwallon kura da hi kai.
Ya ganka ka gan shi.
Ya Rasulullahi manzon Allah. Wahe gari. Ka san ni da na kalli mutum. Dai abokin dambe na ne kai da na kalle ka. To kawai zan hau cika zare na ni na kama ka dan bai.
Ko bai ba da ba zai.
Haba iya ma isa. Wala uba ni an gaya ma ina kama damba ne ba abin dambe. Ai ko dan mutum ya samu kuɗi. Ka san abin da auta ya ce alfadari mai ƙashin kuɗi na Alhaji Baba ko take ka ya samu.
Haka kake.
Kuma ba ƙarya yi ba. Lokacin fa ina gaya ma. Babbala uban nan kai yan damba ga su nan burje kowa yana so ya damba da alfadari. Kuma ka san inda kai ka samu. To ni kuma idan na diba na ga sun yi yawa in ga he na zaɓa ai.
Tunda kai ake nema.
To ni ake so a doka a samu kuɗi. To kago ai na zaɓa.
Ɗaya mu ƙara dawowa fafatawanka. Ana ganin in ka buge mutum, masoya kan zo su ɗaga mutum, amma kai sai ka dawo ka fara kawo duk irin.
Wala uba. Ai ba daga jin gaya ma. Daga ciki wasu.
Eh, makiya ne.
Wallahi sane ne ma suke yan kuɗin nan ba. Eh, ta sane ne.
Eh, shi
Shi yasa da zaran da kwai kuɗi jikina in ne dan ba ne kisa.
Sai ka fara kawo duk ba kawai wani zo kusa.
Kaji? Ai da zaran na ga an ware cewa kawai zan jinjina da na jinjina bindiga ta yi kenan.
Kowa tsoron dama kowa na tsoron ta.
Ah.
Ga abin da ta yi.
Wala uba ta an gaban nan ta ka ko da na jinjina ta.
Sai kuma matsa.
Bula uba.
Da masoyin da makiyin kowa zai kauce.
Iya, ga kowa ya kama gaba ne, dan bula uba, saboda ka in halbe mutum. Ka san bindigan nan.
Wannan kalmar da kullum kake babantawa na cewa saboda horo ka shiga dambe.
A kai, ai barka ji.
Kallo yan kallo.
Shi horo, abin da ya sa na gaya ma saboda hi na higa dambe. Wannan wani ɗan tarihi ne za a baka.
Yau to kallo yan kallo.
A yayata ake masana'a, kuma he ta zo ta yi aure, kuma ni nake binta. Kaga dole ni za a mawa. Ko ba gaba?
Haka.
Ai ana yau mun na gaya ma kawai ina zuwa kai waye na ga hoton da Horo ya buge Jafar ya kawo kwata.
A BCJ.
A nan tsohon karan bakin sinima a nan.
Bakin sinima, na'am, lokacin bakin sinima.
A nan kwata. Ina kallo na ce kai.
Amma a BCJ ake dan ba.
Eh mana, gidan Shata kenan.
Gidan Shata, eh.
Ina kalla ai lokacin wannan yana dambe amma yana can Zaria. Kuma lokacin ai ban fara dambe ba. Kaji?
Tallace kake.
Wallahi na gaya ma kawai he ga Horo ya kawo wai hoton da ya buge Jawaru. Ya ce kutumar uba.
Ya ma za a yi?
Dan ya kama ni. Wallahi dan ya kama ni, wannan ya buge gwani na. Saboda haka kawai ranar Juma'a kawai ne mota na tahi Sheme. Ina tahiya Sheme, an sissiye shanayen da ake lodi zuwa Lagos, mu an ba mu kiwo. Ka gane? Ai ana ba mu kiwo, muna gama kiwo ana sallamu mu, an yi lodi an yi komai. Kawai na ɗare. Ina ɗarewa na gaya ma burki he Lagos.
Za ka je ka cika burinka.
La ilaha illallah. Ai shi yasa ga na fito a bakude. Kudin da wai da ta kuɗin can.
Yawa.
Eh, na fara.
A faro kudu daga tushenta.
Eh.
Na'am.
Sai na fara damban a can kudancin. Ka san ni ai na kai na kuda ma. Inda ko?
Yawa. Kuma sannan babu yanda za a yi a lokacin ma a tunanin horo kake hari. Tunda an ga yaro.
Habba malam, ga ni ƙarami. A kwana a tahi na gaya ma, a kwana a tahi. Ba he gahi ya diro ba. Kutumar uba. Ina gaya ma yana dirowa. To Allah ya sa akwai wani yaron Jafarin. Akwai tayi. Ai ta ya ware sauke wannan fushin nashi eh.
Horo.
Ni kuma lokacin ai ina ƙarami. Ni ƙarfi na bai kawo ba. Amma na gaya ma da wata tafiya ta yi nisa kai.
Ta bar haɗawa.
Da na koma arewa, na taho arewa.
Eh, ka dawo arewa.
Kaga he ta canza zani kenan.
Za a ta haɗuwa.
Babbula uba. Ai na riga na zama hege ma. In gaya ma. Wallahi ai da a can Lagos ni yaro nake koya nake ko. Tunda an na riga na fito arewa. Wallahi duniya ta san da na zama gwani, ni kawai ake son gani.
Wani kisa ne na tsakaninka da wanda ka mishi wanda ya fi kaga cewa daga wannan ka huce takaicinka a cikin kisan da
Kai. Ai ba ɗaya ce ba biyu ba.
Wacce ce tafi wanda tafi shiga tafi tsayawa?
Ai ta farko. Kaji? Wannan ta Zariya ko? A kasan a Zariya kisa biyu na mai. Na buge shi ya dafa. Da yake shi matsiyaci ne sai ya higa ya fita. Kaji? Da ya higa ya fita aka yi aikin da aka yi. Da aka gama kawai wai ya shiga daji. Da ya shiga daji ya je ya samu kogon tsamiya. Sai ya sa wannan asirin. Kaji? Ai ina zuwa wajen malam. Sai kawai malam ya gaya mun, Alhaji ya ce mun to ai juya ka tafi gidan dambe, ga horo na an kawo shi barai. Kai barai sai ai ko ina gaya ma abin da ya faru kenan. Ina tafiya gidan dambe. Gidan dambe ya cika na ga kuma hadari ya haɗu. Ina gaya ma kamar za a yi kamar ba za a yi ba. Kamar za a yi kamar ba za a yi ba. Haba malam. Lokacin da muka zo damben nan na gaya ma. Muka ba da rubus. Har na ɗan yi kujera na tahi.
Baka kai ƙasa ba.
Kai ai ana dawowa. Kaji? Ana dawowa. Muna takawa ne haka ne haka. Sai dai ga gaban baya gari na.
Yawa.
Abba ina ta yi na bai kwas.
Taka.
Wallahi kawai sai dai na ga mutumin ka ya burkice, ta ce subhanallahi, rana ta ɓaci.
Buri ya fara cika.
Wallahi da mata sau da wasu 'yan raunuka a fuskarsa. Wallahi tallahi yadda ta sau da wasu 'yan raunuka a fuskarsa.
Wasu na kallon na daidai har suna tsokanar arewatawa. In sun gaba arewa yayi gudu, sai su ce wai gado yayi.
Eh muna.
A'a to.
Ai barkaji.
Eh, nan za ka kalla.
Ai baka manta ba.
Eh.
Shi ma ai horon gado yayi akan mai gidansa Ali Zuma. Ka san da zaki ya ninka mu Ali Zuma kafa damban Ijora.
Eh.
Eh, kawai ma sata.
Shi ma Shi ma horo da ya ga kaya.
Ya fita a guje ma. Wallahi tallahi a horo ma.
Ya
Ya koya. Wallahi na gaya ma.
Eh.
Kai. Tun daga Minawa.
Eh.
Wai na shiga shago. Ina shiga shago na ɗauko wando botik sabo.
Eh.
Ina higowa ai na ga horo da irinsa. Na ce wallahi horo dan ba kama ni da kai.
Saboda ya sa irin
Saboda mun yi ankon wando.
Eh.
Ai ko na gaya ma wannan damban da muka yi ai ne in ka lura ya sata.
Cikin yan kallo.
A shi ne ya sata ai ya fita a ɗari wa an yi magana wa tattaki kai ka je ba wai tattaki.
Ha? To kuma kai ka ce Ka ce kuma kai ne ka kamo, kai ƙoƙarin kamo shi bai kamo ba.
Wai tattaki. Ai gawa gudu gare ta.
Eh?
Gawa gudu gare ta, ba ta kamu. Wallahi tallahi gawa ba ta kamu. Gawa ba ta kamu.
A kudu yanzu.
Eh.
Ana ganin cewa wai kudu ta mutu.
Kai.
Daga sani?
Kamar ya kudu ta mutu?
Wai babu yan dambe.
A maganar banza kenan. Maganar banza kenan.
Su waye yanzu wanda ke ganin cewa
Yanzu to yanzu a damba saboda Allah.
Eh.
Yan mage kaɗai ma.
Kawai nan shi kadai ya isa.
A shi kaɗai zai raba musu aiki.
Kai da hannun yar mage.
Na yarda da shi. Shi kaɗai ma zai raba musu aiki. Sai dai bai ɗauko irin halina ba.
Eh.
Ni ka san damba ɗaya biyu ba ta isa ta.
Ya ta jirawa.
Shi kuma da ya yi damba ɗaya biyu ya gama dambe.
Amma dai in dai hannu ne ka da cewa hannun shi zai.
A kai. Yan mage hannunsa ai lahiya lau. Ka san ba Katsine ne. Ka san a ce ma na Katsina.
Eh.
Duk inda ka ga na Katsina to da hirinsa.
Kullum a shirye yake tafiya.
La ilaha illallah. Ai ina gaya ma ko dan gaba ko wajen fitsari zaka.
Eh.
Ko wajen fitsari zaka ka tabbatar shirinka ko kila kana isha gaba.
Ko da shi.
Kai?
Cikin shirin.
Wala uba. Ai ga manzo zan shiga gidan damban nan ban taɓa shiga gidan damba ba a shirye ba.
Ko da ba abokin damban kila wani zai iya zuwa.
Wallahi. Ai ina gaya ma ni ai da zaran zan shiga gidan damba cikin shiri na nake tafiya. Cikin shiri na nake tafiya saboda ko zan isha gaba. Inda ai gidan gaban ne.
Gidan gaba ne.
A kai.
Masu kallo.
Ma damba yanzu kana ga damba ta canza zani. Sai da muka gama damba wai damba ta Wala uba.
Za mu tsaya Ta taso ta fara ba da kuɗi.
Eh, da muka gama damba da wai damba ta zo ta canza. Damba ta canza duk da lokacin mu ma mun karɓi rabon mu.
An samu. Eh.
Amma kai yanzu wai damba ta canza zani. Dan bula uba da yanzu ne nake wannan damban. In da yanzu ne nake wannan damban kai. Wallahi yan kallo ma ni ba za a kalle ni 2000 ba.
Ba gane ba.
Eh mana.
2000 ta yi kaɗan.
Alƙur'an 2000 ta kaɗan. Kai ni in zo gidan dambo in yanzu Allah ya fito da ni wai in zo gidan dambo a karɓi 2000. In an karɓi 2000 Allah ya tsina. Damban fa ₦50 ne 100 amma ina hitowa na mai da ita jaka guda. Tun da na daga damba yanzu ba ta sauka ba.
Masu kallo, Shagon Mada ce shi ya daga dambe farashin ta.
Wallahi tun da na daga ta yanzu ba ta sauka ba.
Sai dai sama.
Aba malam ka bari kaji. Damba yanzu ta riga Ta canza zani.
Za mu tsaya a nan saboda lokaci. A madadin kamar Shagon Mada, suna Abubakar Adam Funtuwa, mu kasance da ku tattaunawa ta gaba.
Kai ma a hakan take dan jiha ta ne kai. Ni ma a Huntuwa nake. Eh mana.
Da muku lafiya, bisalam.